أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala maras adadi bisa ga ni'ima da ya mana na tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana, a ranar Litinin, rana wacce Allah ta'ala ya sa muka samu kanmu cikin masu lafiya da ma rayuwa baki ɗaya. Makasudin yin wannan gajeren bidiyo shine jinjina zuwa ga wani bawan Allah wanda ya yi abin ayaba, shine Aramma Najin Abdulrahim ɗan wajen Professor Malam Mansur Isa Yalwa. An yi bikinsa, sai ya zama na cewa bikin da aka yi an samu wasu kurakurai, mukhalafat shar'iyya, an saba ma shari'ar musulunci, an yi abubuwan da ba daidai ba a ciki. Mutane kuma ganin haka a social media suka yi ta comment, wanda kuma daman dole a yi comment, domin abubuwan da aka yi sun ba su da bakin a Ƙur'ani ko hadisi, abubuwa ne kai tsaye sun saba musulunci. To ganin haka aka yi ta magana, shi kuma wannan maganganu sun riske shi, nan take bai ƙasa a gwiwa ba, ya fito ya nuna cewa lallai ba da saninsa haka ya faru ba, kuma yana ba da haƙuri. To muna roƙon Allah ta'ala, wanda daman ma shi ya yi laifin, Allah ta'ala ya yafe masa, kuma Allah ta'ala ya sa ya doge akan irin wannan abu na zuciyar karɓan gaskiya a lokacin da gaskiyan ta bayyana. Gaskiya na jinjina mai sosan gaske. Muna addu'a Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, ya ba da zuriya tayyiba. Allah ta'ala ya tsare su daga dukkan sharri da fitina. Ɓangaren abin da ya shafi hotuna kuma, daman da ka iya samu yana da ra'ayin hoto, wanda mu a wajen mu hoto haramun ne, kamar yadda Sallama ya faɗi. Haramun ne, babu yadda za a yi hoto ya zama halal in ba bisa darura ba. Amma a wajen auratayya hoto ba zai zama halal ba. To ala iya halin, in ma ya ɗauki hoto a wajensa halal ne, wanda kuma ina ganin shi ma hoto haramun ne a wajensa tun da ya ce ba da saninsa aka yi ba. To muna dai roƙon Allah ta'ala ya masa rahama. Yan uwa kuma, tun da har Allah ya sa ya fito ya karɓi gaskiya, a jinjina masa, a yaba masa, a yi mai addu'an alkhairi. Allah ta'ala ya albarkaci zuriya, ya ba da zuriya tayyiba. Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya ba mu irin waɗannan zukata na daga zarar mun yi kuskure, to lallai mu fito mu karɓa a lokacin da aka man nasiha. Ba mu doge akan cewa lallai mu kawai abin da muke kai shine daidai ba. Allah ya albarka mu wannan rayuwa. Sauran iyaye su daure su yi mai 'ya'yansu tarbiyya na karatun Alƙur'ani, na sanin shari'ar addinin musulunci, su daure sa su a islamiyya su dinga karatu sosan gaske. Allah ya ma kowa albarka. Wannan hali da muke ciki a Najeriya, in ma bisa kuskuren mu ne, in ma bisa jarabawa ne, duka dai Allah ta'ala kada ya kalle su, Allah ta'ala ya kalli rahamarsa kaɗai, ya mana rahama, ya kawo mana mafita. Su kuma wanda suke da hannu a ciki, in har ya tabbata da gangan suke yi, to muna roƙon Allah ta'ala ya kawar mana da su, ya kawo mana waɗanda za su mana adalci. Wanda kuma ba da gangan suke ba, to Allah ta'ala ya sa su gane su gyara. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.